Abokan nishaɗi? Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Daga Raino, mallakar Ummu Yasmin. Kar da ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sharing, hakan ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Raino, babi na 9. A jiya mun tsaya ne inda Mansur yake cewa Najiya, "Kin san dai bani da kuɗin da zan biya ki ko? Tunda kin faɗa min idan zan yi sunna da ke sai na baki kuɗi." Nadiya ta tsaya, kasa ko da motsi ta yi. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shaf ta manta tsiyar da ta tsula kafin ta tafi. Da sauri ta buɗe baki za ta yi mai magana, Mansur ya ce, "Ba na buƙatar jin komai daga bakinki. Wallahi kin shayar da ni ruwan mamaki, Nadiya. Ki farka daga baccin da kika tafi, idan wani ke baki shawara ku dinga min haka, to ki gaggawar rabuwa da shi kafin ya saka almakashi ya datse mana ƙiyayya ta har abada a tsakaninmu. A ofis tension ya min yawa, idan na dawo gida babu nutsuwa, kin mayar min da gida sansanin tashin hankali." Jikinta ne ya yi bala'in sanyi, sai bata nuna mai bata ce, "Haba Daɗin Sultan, komai ai yana son kyautatawa." Ya ce, "Kuɗin da nake baki duk wata, shi wannan a me yake, Nadiya? Kar ki mayar da ni wanda bai san me yake ba. Kina neman ki raba ni da kowa nawa. Su iyayena ba su da haƙƙi a kaina ne? Rana tsaka da muka haɗu da ke kin dinga neman nisanta ni da iyayena. Ba na raba ɗayan biyu, ke ce kika yi blocking ɗin 'yan gidanmu. Sai da ran rura na gani, shi ya saka suka dinga ce min ba sa samu na idan suka kira ni. To wallahi wannan shine na farko na ƙarshe. Idan kika ƙara haka zan ɗau duk matakin da na ga ya dace." Yana gama faɗar haka ya hau sama. Ihu Nadiya ta saka, da sauri ta saka rigarta, ta fita tana tuntuɓe. Wato bar shi da take yi shine yake ganin wuyansa ya isa yanka, kar ya manta ita 'yar gata ce. Motarta ta buɗe ta ɗauko jakarta. Wayarta ta ciro ta nemi namban Momi. Danna mata kira ta, tana jin zuciyarta tana wani irin tafasa. Har ta shiga falon ta bata ɗaga ba. Ƙara kira ta a lokacin ta ɗaga, ta kara a kunne tana fashewa da kuka ta ce, "Momi, Momi, wallahi na gaji, na gaji. Daɗin Sultan yana neman ya saka min hawan jini." Daga can ɓangaren mahaifiyarta ta cikin tashin hankali ta ce, "Me ya faru? Ki tsaya ki min bayani, kin san bana son irin wannan abun ko?" Nadiya ta ce, "Momi, baya ganin irin ƙoƙarin da nake yi a cikin gidan nan. Kullum ganin gazawa ta yake. Ya je ya ɗauko 'yar ƙanwar mahaifinsa da ta mutu ya ce za ta dinga rainon Sultan. Ashe kawai 'yar birin-birin ya yi min, babu wani raino sai dai na dafa mata ta ci ta kwanta. Gashi idan na dawo na gaji babu wata magana arziki zai hau ni da faɗa, har yana ƙoƙarin zai dake ni. Gani ina buƙatar abubuwa da dama amma kullum bakinsa mahaifiyarsa ce da 'yan uwansa a bakinsa. Ni wallahi Allah na gaji, ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Gashi shi ma buƙatarsa kullum idan na dawo na zauna a kusa da shi ina tarairayarsa. Jar ubancan a lallai buri ya yi kama da mutum. Shi ya saka kullum ƙara figewa kike. To wallahi gani nan zuwa, ba zan yarda ba. Dole idan yana so ya zauna da ke gyara halinsa. Sai ka ce jaka aka aura mai. Shi ya saka na ce daga wannan yaron kar ki sake ki ƙara haihuwa nan kusa. So yake ya mayar da ke irin matan ƙauye. Kin san ba ƙauye bai iya samun guri ba. Banda ma rabon wannan yaron, ina ke ina shi. Shi da yake haifaffen ƙauye, girman karkara. Ke kuwa kaf faɗin Abuja da kewaye uban waye bai san mahaifinki ba da family ɗin da kika fito. To wallahi a hirɗinsa idan yayi wasa a yanzu sai na saka ya rubuta miki takardarki. Idan bai kula da ke ba, ita shegiyar uwar tasa tana magana tana sinna kai kamar wata mumina, ɗaki duk warin kayan wanki da daddawa, ita za ta kula da ke?" Momi haka ta dinga faɗa ta Momi haka ta dinga faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Nadiya ta ce, "Wai a haka so yake na saki jikina na ta haihuwa? Kutumar ubansa. Sai ki ce mai ke ma a gidanku ku huɗu mahaifinku ya haifa. Ya ce ko kin saka tsinken nan, dan wallahi ba zan yarda ba, sai ka ce wata akuya." Cewar Momi. Nadiya ta ce, "Na saka. Yauwa, Allah ya miki albarka, haka kurin zai tada ni tsaye. Kwana 2 na samu na mayar da ƙibata. Wallahi lokacin da kina da cikin nan wallahi da ƙyar nake iya bacci. Da a ce ana iya cirewa na mayar da shi jikina da na cire shi." Cewar Momi. Nadiya ta ce, "To ni ma haka na gani. Shi ya saka na nuna mai san ban yarda ba. Idan ya ce ba zan saka fulanin ba sai dai mu raba gado shi kenan." "Kin min daidai, shi ya saka nake alfahari da ke," Momi ta faɗa tana sakin dariya. To sun jima suna waya sannan ta kashe wayar. Shiru tai ta fara tunani, ta sani sarai idan Momi ta zo gidan nan har Umma mahaifiyar Mansur sai ta zaga.
Domin ita ba ta iya fushi, gwara ta rufa kanta asiri ta hana ta zuwa. Ita tana ƙaunar mijinta, ba ta fatan abin da zai raba ta da shi. Kwai a halinsa ke ja masa. Suna yawan faɗa. Da sauri ta ɗauki wayar ta danna mata kira. Ɗauka ta yi, Nadiya ta ce, "Momi, karki zo, ya ban haƙuri." Da sauri ta ce, "Ban gane ya baki haƙuri ba. Ke ba na son iskancin banza. Idan ba a taka mai birki ba, ba zai daina yi miki haka ba. Wa ya faɗa miki namiji ɗan goyo ne? To wallahi ki gaggawa farkawa. Har na ɗauko jakata na saka direba ya zo ya kawo ni gidanki, shine zaki faɗa min haka? Ni dai kar ki zo, mun shirya da mijina," ta faɗa tana kashe wayarta. A fili ta ce, "Haka kurin ki kashe min aure, ga antina hal nan kullum cikin faɗa kuke da ita bayan kin kashe mata aure, ni yanzu bayan kin kashe mata aure ni yaushe zan yarda ki min haka tab?" Tana gama faɗa haka ta tashi ta hau sama, ranta duk a ɓace. Bedroom ɗinta ta shiga ta zauna akan kujera tana sakin ajiyar zuciya. A ɓangaren Jidda kuwa, goya Sultan ta ta saka hijabinta, sai bata rufe bayanta ba saboda tsoron faɗan Anti Nadiya. Fitowa ta yi domin ɗora girki tunda mai gidan ta dawo hutu ya ƙare. Shiga kicin ta ta ɗebo doya, feraye ta ta yi ta fara yi cikin nutsuwa. Bayan ta gama ta wanke ta, ta ɗora tukunya ta yi akan gas, ta kunna wuta ta zuba doyar nan da ta feraye. Ɗauko blender ta yi ta niƙa kayan miya, sannan ta gyara alayyahu. Cikin mintuna ƙalilan ta gama girkinta. Sai zuba ƙanshi yake. Woma ta ɗauko ta zuba miyar agushi ce, ta ji kifi da ganda. Rufewa ta yi, doyar kuma ɗauko turmi ta ta fara daka ta sosai, ta zage ta daka ta, sannan ta zuba a woma. Ɗibar tata ta ta zauna a cikin kicin ɗin tana ci. Sultan ta sako tana cewa, "Zaka ci?" Yaron dariya yake mata. Zuwa yanzu ba ƙaramin sabo yayi da ita ba. Idan ta ci sai ta bashi gurin doyar ba tare da ta saka miya ba. Har ta gama ci. Wanke hannunta ta yi, sannan ta wanke mai ta goya shi. Kayan da ta yi amfani da su ta wanke tas. Kasancewar sallar la'asar ta kusa, sai take tunanin ko ta ɗora girkin dare ne, tunda wannan kamar a girkin rana yake. Amma dai bari ta bar shi idan ta ci ta yi. Sai tana cikin wannan tunanin ne ta ji an shigo kicin ɗin. Da sauri ta ɗago, Antin Nadiya ce. Kallon sama da ƙasa take mata cikin haɗa gira sama da ta ƙasa ta ce, "Uban me kike yi a nan?" "Girki na," Nadiya ta bata ansa. Tsaki Nadiya ta yi ta ce, "Zubo min ki kai min falo, ki haɗo da ruwan wanke hannu." Tana gama faɗa haka ta juya. Jidda ji ta yi kamar ta kurma ihu, amma ba damai. Amma ba yadda za ta yi, dole ta bi umarninta. Filet ta ɗauko ta buɗe woma, ɗauka guda biyu ta da yake ta saka ta a farar leda. Bowl ta ɗauko ta zuba mata miya akan tire ta jere su. Lemo da ruwa ta ɗauko mata, sannan cokali da ƙyar take iya tafiya, saboda ga nauyin Sultan ga na kayan hannunta. Ajiye mata ta yi tana jan ajiyar zuciya. Nadiya ɗagowa ta ce, "Uban waye ce ki yi min tuwo?" Jidda kallonta ta yi da sauri ta ce, "A'a, sakwara ce ba tuwo ba." "Kut ke, don ubanki ni zaki raina wa hankali, ina magana kina ƙaryata ni?" Ta faɗa tana marinta. Jidda riƙe kuncinta ta yi. Nadiya buɗe ledar ta ce, "Ba zaka kawo min ruwa na wanke hannuna. Ko uban me zan yi da cokali kika kawo min shi?" Jidda bata ce komai ba, ta juya ta shiga kicin. A cikin ɗan ƙaramin bawo ta kawo mata ruwan wanke hannunta. Wanke hannunta ta yi, ta gutsiri sakwarar ta saka miya, sannan ta kai bakinta. Sai a lokacin ta yarda ba tuwo ba ne. Sosai take mamakin girkin da yarinyar take yi. Cikin tsawa ta ce, "Ajiye min ɗana ki ɓace min daga gani." Sakar Sultan ta ajiye mata shi, yaron kuka ya saka zai bi Jidda. Tausayi ya bata, don haka sai ta tsaya tana kallon sa. Ko za ta ce ta ɗauke sa. Nadiya ta ce, "Don ubanki ke kika haifar min ɗa? Na ce ba na so ki tafi, ‘'yan reno kina tafiya kamar kwai ya fashe miki a ciki. Ke kanki kin san a gurin yayan naki baki da wani capacity, tunda a matsayin ‘'yan reno ya ɗauko ki." Jidda bata ce komai ba, ta juya ta fara tafiya. Sosai cin mutuncin da Nadiya take mata take jin babu daɗi. Shiga ɗaki tai, tana shiga toilet ta buɗe ta cire kayan jikinta. Watsa ruwa tai, sannan ta canza auduga ta fito, wasu kayan ta mayar domin waɗannan duk sun ɓaci. Sultan ya shafa mata miya tana hana shi, yana ƙin yarda sai da ya ɓata ta. A ɓangaren Mansur kuwa, tun da ya hau sama ya shiga study room har zuwa yanzu da aka kirawo sallar la'asar, awwala ya ɗoro ya fito, rufe ɗakin nasa ya sauko ƙasa. Har zuwa yanzu tana zaune ta yi ɗaiɗai ta baje tana kwasar girki. Duk ta bari Sultan ya ɓata falon, kamar ma da mugunta ta yi hakan. Girgiza kai kawai yayi, bai ce komai ba, ya saka kai ya fice. Shi kansa ya san Jidda ba ta jin daɗin zama a cikin gidan nan nasa. Ga takura daga Nadiya. Yana gab da shiga masallaci ya yi saurin kawar da wannan tunanin. Shiga ya yi, ganin Sa'id ya yana mai murmushi. Shi ma yi mai yayi yana ɗago mai hannu. Ganin ana ƙoƙarin tada sallah, da sauri ya daidaita saurin liman ya tada sallah. Bayan sun ida zama ya yana addu'a a gurin yayi azkarsa da suka fito tare da Sa'id. Mansur ya ce, "Allah dai ya saka ka taho mu da fom ɗin makarantar Jidda."
Eh, na taho maka da shi, amma me ya saka ka zaɓi saka ta makarantar wuni? Ba gwara idan ta je ta dawo ba ta tafi Islamiyyar? Cewar Sa'id. Mansur ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na so hakan amma akwai dalili na na yin hakan. Juma'a da Asabar da Lahadi ai tana gida ko? Dariya Sa'id ya ce, wallahi baka da dama, wato ba ma ta zauna ba balle ka ganta ka haƙe mata. Tsaki ya ja yana ansar phone ɗin hannunsa. Sallama suka yi ya wuce gida, yana shiga falo ya ce, Jidda, Jidda. Da sauri Jidda ta fito, bai kalli inda take ba ya ce, kawo min abinci. To ta ce mai. Juyaye ya hau sama, Jidda shiga kicin ta ta haɗo mai. Hawa sama ta yi ɗakin da ran nan ta kai mai abincin nan ta yi knocking. Cewa ya ta shigo, da sauri ta shiga tana ajiye kayan hannunta a gabansa. Juyawa ta yi ta fito tun kafin ta sauka Nadiya take kwalla mata kira tana saukowa ta ce, ɗauke komai ki dawo ki gyara ko ina. To ta ce mata, ɗauke komai ta yi ta kai kicin ta dawo ta gyara falon tas, har turaren wuta sai da ta saka. Nadiya tana zaune remote yana hannunta tana kallo, ga waya a gefenta. Tana waya da ‘yar uwarta sai dariya take yi. Juyawa Jidda ta yi za ta shiga bedroom ɗinta, da sauri Nadiya ta ce, dawo, na baki izinin tafiya ne da zaki tafi? Girgiza mata kai ta yi bata ce komai ba. Nadiya ta ce, akwai ƙofa ta can, zan ɗauko miki key. Tas ki gyara shi, sauran na zo na ga baki gyara shi ba yadda ya kamata. Wallahi wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Jidda kasa magana ta yi. Nadiya tashi ta ta hau sama, ba jimawa ta dawo ɗauke da key a hannunta. Miƙa mata ta yi, Jidda amsa ta yi, ƙwalla na taruwa a cikin idonta. A hankali ta juya ta fara tafiya, ƙofar da za ta kai ta ɗaya part ɗin ta nufa. Buɗewa ta yi, ga dai kaya nan amma duk ƙura da alama an daɗe ba a gyara shi ba. Haka ta zage ta gyara ko ina, ai kuwa nan da nan ya fito ya yi kyau. Bata gama gyara ba sai bayan sallar isha. Banda atishawa ba abu abin da take saboda ƙura. Fitowa ta tana kulle wajen. Shiga ɗaya falon ta yi, har yanzu Nadiya tana falo. Miƙa mata key ta yi. Wani kallo ta yi mata ta ce, ajiye a kan center table. Jidda ajiyewa ta yi a kai sannan ta juya ta fara tafiya tana shiga bedroom ɗinta. Ta saki ajiyar zuciya, wanka ta ƙara yi ta canza auduga sannan ta kwanta, ko ina na jikinta yana mata ciwo. A ɓangaren Nadiya ita ma bacci take ji, don haka a daddafe ta tashi ɗaukar Sultan da A ɓangaren Nadiya ita ma bacci take ji, don haka a daddafe ta tashi ɗaukar Sultan ta da ya fara bacci tana hawa sama ta shiga bedroom ɗinta. Ajiyar Sultan ta yi ta shiga toilet, wanka ta yi sannan ta wanke bakinta ta fito ɗaure da tawul a jikinta. Sleeping dress ta saka, ga baki ɗayanta net ne, babu abin da ya ɓoye a jikinta. Kulle ƙofar ta yi ta kashe fitila sannan ta kwanta ba tare da ta yi addu'a ba bacci ya ɗauke ta. Wannan kenan. A ɓangaren Mansur, tun da ya dawo daga sallar isha ya zauna yana aikin ofis. Ƙarfe 10 daidai ya gama. Wanka yi sannan ya sako ƙasa, kashe fitila ko ina ya kulle ƙofar falo, har zai shiga kicin sai ya dakata yana kallon ƙofar ɗakin Jidda. Ya san zuwa yanzu ta yi bacci. Shiga kicin ya ɗauki fresh milk. Jan kujera ya zauna da yake akwai dining table a cikin kicin ɗin. Yana sha yana danna wayarsa. Ajiye glass cup ɗin ya tashi ya fita yana kulle kicin ɗin. Hawa sama ya buɗe ɗakin sa ya shiga, wanke bakinsa ya yi sannan ya ƙara yin wanka ya zauna. Yana ƙara rage aikin ofis sai ƙarfe 1 daidai ya gama. Rufe laptop ɗinsa ya ajiye ta yi akan durowa. Sannan ya shiga toilet, alwala ya ɗoro, bayan ya gama ya fito. Ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. A sujjadarsa ta ƙarshe ya jima yana neman taimakon Allah akan komai da ya saka a gaba. Allah ya kawo mai zaman lafiya a cikin gidansa. Bayan ya idar ya zauna yana karatun Kur'ani sosai, ya ji zuciyarsa ta ƙara samun nutsuwa. Ƙarfe 3 daidai ya rufe ya hau kan gado ya kwanta. Juyi ya dinga yi, ganin ya idan ya ci gaba da zama lalle zai kashe kansa. Da sauri ya sauko daga kan gado, ko wayansa bai tsaya ɗauka ba ya fita. Kulle ƙofar sa ya jefa key ɗin a aljihun rigarsa. Ɗakin Nadiya ya kalla, ya san yanzu haka ko zai mata kira 10 ba tashi za ta yi ba. Ya rasa wani irin nauyin bacci Nadiya take da shi. Girgiza kai ya fara hawa staircase har ya gama sauka. A hankali ya buɗe ɗakin Jidda saboda kar ya tashe ta. A hankali ya mayar da ƙofar ya rufe. Dim light ya kunna, hango ta ya can ta cure guri ɗaya. Fuskan nan tata ta yi fayau. Hawa kan gadon ya yana jawo ta jikinsa, a hankali ta buɗe idonta. Mansur ya faɗa yana saka hannunsa a kan leɓensa. Jidda riƙe mai hannu ta muryarta tana rawa ta ce, yayi dan Allah ka yi haƙuri. Kwanciya yana ɗaga rigar ta sama ta sai ya cire mata. Lafiyayyun breast ɗinta ne suka bayyana, hannu ya saka ya fara zagaye kan breast ɗin. Hannu ya saka ya fara zagaye kan breast ɗinta. Jidda banda zara ido babu abin da take yi. A.
A hankali ya saka bakinsa, wani tsotso ya yi mata, da sauri ta fara ƙoƙarin ture kansa. Hannunta ya riƙe gam saboda tsotson kan nipple ɗinta yake kamar zai cire shi. Jikinta ne ya sanyi ganin haka ya mayar da hannunsa kan ɗaya. Jidda da sauri ta ƙara ƙoƙarin tura hannunsa, ga abasa da ta tokare mata. Marayan kuka ta fashe da shi, hannu ta saka ta riƙe bananas tana ƙoƙarin ture ta. Kamar jira yake, da sauri ya saki bakinta ya fito da ita, banda ruwa babu abin da take fitarwa. Hawa wani huci take, tsoro ne ya kama Jidda, da sauri ta ja baya tana rufe idonta. Mansur tas ya cire kayansa, cikin ɗaura fuska ya ce, "Buɗe idonki. Dan girman Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana rawan murya. Mansur ya ce, "Ba gagana nake miki ba, buɗe idonki ki zo." Ba yadda ta iya haka ta buɗe, sai dai ta kasa motsa daga inda take. Tsoro ne ya kama ta ganin yadda ta miƙe samɓal da ita. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana liking, sharing, dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu. Bissalam.